Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 137. A wannan karan za mu tattauna game da wani mummunan harin kwanton ɓauna wanda dakarun Al-Qassam suka kai akan sojojin Isra'ila a wani yanki da ake kira da suna Mighraqa a tsakiyar zirin Gaza, akan wani titi da ake kira da suna titin Sikka. Haka zalika za mu tattauna a taƙaice game da tafiya ta musamman da tawagar Hamas suka yi zuwa birnin Egypt, a birnin Alƙahira da ke Egypt, domin wato tattaunawa game da batun tsagaita wuta wanda aka ɗauki lokaci ana ta musayar yawu tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A safiyar yau dakarun Al-Qassam sun sanar da cewa sun kai wani mummunan farmaki akan sojojin Isra'ila a wani harin kwanton ɓauna da suka yi a tsakiyar zirin Gaza a yankin da ake kira da suna Mighraqa akan titin Sikka, inda suka shammaci sojojin Isra'ila suka tada musu bama-bamai masu tsananin fashewa, sannan kuma suka buɗe musu wuta ta hanyar harba musu rokoki, wanda hakan ya bayu ga halaka wani adadi tare da raunata sama da mutum 10 daga cikin waɗannan sojoji. An ce mutanen da suka mutu daga cikin sojojin mutum uku ne, sauran 11 ko 12, idan mutum uku sun ji rauni, idan mutanen 15 ne abin da ake faɗi, to mutum uku sun mutu, guda 12 sun ji rauni. Idan kuma 14 ne, to mutum 11 sun ji rauni, mutum uku sun riga mu gidan gaskiya. Menene ya faru a wannan hari wanda ake kira da suna harin Mighraqa? Hari ne na kwanton ɓauna wanda dakarun Al-Qassam suka shirya daidai da abin da Faiz Ad-Duwairi mai fashin baƙi a shafin Al Jazeera ya faɗa. Harin kwanton ɓauna ne da ba zai yiwu a yi shi ba sai an tattara bayanan sirri. Na'am, haka muka faɗi game da harin da suka yi a shirin da ya gabata, shi ma harin kwanton ɓauna a cibiyar tsaro ta Isra'ila a wani yanki na wato gaɓar tekun Jordan inda ake kira da suna garin Annabi Ilyasu. Dole ba zai yiwu a kai irin wannan farmakin ba sai an tattaro bayanan sirri game da waɗanda za a kai wa farmaki. Na ɗaya, adadin mutum nawa ne suke kai komo a wannan guri? Na biyu, a wane kalar ababen hawa suke wucewa? Na uku, wane irin makamai suke ɗauke da su? Na huɗu, a ƙarfe nawa da misalin ƙarfe nawa suke wucewa a wannan guri? Dole ana buƙatar bayanan sirri, sannan wane tsaro suke da shi na ta fuskar leƙen asiri wanda zai iya gano kwanton ɓaunar da aka shirya musu ko akasin haka. Sai an tattaro waɗannan bayanai, dole harin kwanton ɓauna ɗin zai iya nasara. Haka zalika sanin ina za su nufa, daga ina suke, ina za su nufata, da wane irin makamai za a yi amfani domin yi musu wannan kwanton ɓauna. Duka waɗannan abubuwa ne da sai da Al-Qassam suka tanade su, suka shirya komai, sannan suka kai wannan farmaki akan wannan titi na Sikka. Sai dai wannan hari da suka kai, sun kai hari ne na ƙaiƙai koma kan masheƙiya kamar yadda suka faɗa. Rokokin da suka yi amfani da su da bama-baman da suka yi amfani da su, Isra'ila ita ce ta harbo su akan fararen hula a Gaza. Sai dai harin bai yi nasara ba. Jiragen su ne suka yi ɓarin rokoki da waɗannan bama-bamai, amma ba su tashi ba. Hakan ce ta sa da Al-Qassam suka samu waɗannan bama-baman, sai suka shirya harin kwanton ɓauna da su waɗannan rokoki na Isra'ila, sai suka shirya harin kwanton ɓauna da su akan sojojin Isra'ila, ko kuma a ce bama-bamai ɗin. Tunda rokokin suna su a hannu suke, yawwa, bam ɗin da za a jefo shine abin da suka samu. Saboda haka sun yi martani sosai ga Isra'ila akan sojojinsu, martanin ƙaiƙai koma kan masheƙiya. Yanda abin ya kasance shine sun shammaci sojojin Isra'ila inda suka fara buɗe musu wuta, makamancin abin da ya faru a garin Annabi Ilyasu. Makamancin abin da ya faru a wannan gari da ke gaɓar tekun Jordan, an shammaci sojojin Isra'ila an kai musu hari. Inda bayan kai farmakin sojojin Al-Qassam suka fito, dakarun Al-Qassam suka fito a fili suka fara ba ta kashi da sojojin Isra'ila. Hakan ce ta sa sojojin Isra'ila suka fito su ma suke wato ɗauki ba daɗi da su. Sai dai bayan Al-Qassam sun gama ɗaukar hankalinsu a yankin da suke, sai suka fito fili suka gudu daga wajen suka yi gaba da su. Sojojin Isra'ila na bin su suna buɗe musu wuta, su kuma suna matsawa. Ashe abin da sojojin Isra'ila ba su sani ba ne, sun shirya musu kwanton ɓauna a gurin da sojojin suke tafiya. Ma'ana sun ɗauke hankalinsu daga gurin da ake fafatawa zuwa wani sabon wajen wanda a nan ne aka shirya musu kwanton ɓauna. A iya zaton su za su cin musu, ba su san cewa sun shirya musu harin kwanton ɓauna a waɗannan gurare ba. Bama-bamai ne suka binne a cikin ciyayi da sauransu, wanda suna zuwa wannan guri Suka buɗe musu wuta. Bayan suka tada musu waɗannan bamabamai, wanda hakan ya bayar ga sanar da a kashe sojoji uku tare da raunata sama da mutum 10 daga cikin waɗannan sojoji. Sai dai ba a faɗi nau'in raunin ba, mai yawa ne, kaɗan ne, rauni ne da za a iya tashi ko ba za a iya tashi ba, wallahu a'lam, sun dai raunata. To bayan nan an sake samun fafatawa tsakaninsu da sojojin Isra'ila bayan wannan harin kwanton ɓauna. Daga bisani kuma aka ga wato jirgi mai saukar ungulu ya zo ya yi dirar mikiya, ya kwashe waɗannan waɗanda aka raunata da waɗannan gawawwaki na sojojin Isra'ila ya tafi da su. Ba shakka wannan yaƙi ya wa dakarun Al-Qassam daɗi, nasara ce gagaruma suka samu, nasara ce babba, domin ba a san wato ba a samu wani bidiyo ba har yanzu, amma dai bayanansu suna nuni da cewa sun ci nasara akan wannan hari. Kuma ban san wace irin doɗewar basira ce take damun sojoji ba na Isra'ila. An ɗauko wannan salo na yaƙi na yi muku haɗin a tsokale ku, ku bi mutum kuma gurin da yake akwai bam shi ya zai tsallake ya barku, amma kuma gobe suna ƙara komawa. Har yanzu ba su ɗauki darasi ba. Ta iya yiwuwa Hamas suna canja salo ne kala-kala na shi wannan salon na yaudara na kai mutane wato waɗanda suke so su yaƙa zuwa gaɓar da za su yi musu kwanton ɓauna. Ta iya yiwuwa suna launanta salon ne ta yanda zai bambanta tunaninsu ba zai ba su kama da na baya ba, za su zaci wani abu ne daban, ƙarshe sai kuma abin da ba su taɓa zato ba ya faru da su. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shi ne batun musayar fursunoni wanda ya ɗauki ɗumi a daidai lokacin da kuma Isra'ila ke ci gaba da yin ta'addanci akan fararen hula a yankin Rafah. Har yanzu bata kai gagarumin hari ba, sai dai tana dab da ta kai a cewarta, amma dai akwai 'yan hare-hare da take kaiwa akan wannan yanki ba da sunan wato kutsa yankin ba, da sunan kawai hari. A yanzu tana dab da ta kai hari na musamman da sunan kutse a cikin yankin Rafah. Mun ji yadda ƙasar Amurka ta ce za ta daina sai mata da makamai idan ta kutsa. Yanzu a duniya za ta sa ido ta ga wane mataki Amurka za ta ɗauka, musamman kotun duniya da take ƙirarin za ta kama Netanyahu idan suka zartar da wannan kisan kiyashin akan waɗannan mutane. Duk da cewa Isra'ila ɗin ta kashe sama da kimanin mutum 100,000, sama da mutum 34,000 da ɗoriya daga cikin Falasɗinawa, amma har yanzu bata wadata haka ba, tana ci gaba da kashewa. Mafi yawan waɗanda take kashewa mata ne da ƙananan yara, duk da sunan ɗaukar fansa da sunan wato yaƙi da dakarun Al-Qassam ko dakaru na Falasɗinawa gabaki ɗaya. Saboda haka ana cikin wannan yanayi a yanzu wakilai na Hamas sun tafi Alƙahira, Egypt, domin su tattauna da shugaban ƙasar Egypt domin me? Domin shawo kan wannan yaƙi. Sai dai an yi tsokaci game da saƙon da suke ɗauke da shi. Za su miƙa saƙo ne zuwa ga wato Egypt, saƙon amsa da martani, wato amsoshi game da buƙatun da Isra'ila take da su a cikin wannan tattaunawa. Mun san cewa akwai 'yan shiga tsakani, ƙasar Qatar da Amurka sun shiga tsakani, ko mun ji yadda Isra'ila a zaman da suka yi wanda ya gabata, ina zaton ranar 7 ne ga watan April. A wannan zama sun bijiro musu da ainihin buƙatunsu, sun bijiro da buƙatun, sun bijiro da 'yan shiga tsakani masu sulhu, kwamitin sulhu tsakanin Amurka da Qatar, cewa buƙatarsu shine za a tsagaita wuta zuwa wani lokaci. Duk da ke an ɗan samu wato ƙarin wa'adi sama da da suna ɗauka abin a kusa, amma daga baya suka ce za su iya ɗaukar lokaci mai ɗan tsayi, sun ɗan tsawaita lokacin a tsagaita wuta a musayar fursunoni, amma fa daga baya za su dawo su ci gaba da mamaya. Wannan buƙata tasu bata samu karɓuwa a wajen Falasɗinawa ba, mun ji irin martanoni da suka yi da maganganun da jagororin suka yi. To yanzu dai suna ɗauke da saƙo zuwa ga wato wannan kwamiti na sulhu wanda zai miƙa wannan saƙo ga Isra'ila, mece ce matsayar da Hamas suka cimma game da wato buƙatar da Isra'ila ta bijiro na a tsagaita wuta a yi musayar fursunoni, daga baya a ci gaba da fafatawa. Haka zalika daga cikin buƙatun Isra'ila akwai buƙatar dakarun Al-Qassam su ya zamana cewa sun ba da dama in har za a samu wato yarjejeniya ta su janye ɗin, to dole fa sai dakarun Al-Qassam sun ajiye makamai, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Za su miƙa mulki ga wasu waɗanda suka san dace irin su Mahmud Abbas, jagoran Al-Fatah. A taƙaice duk waɗannan suna cikin buƙatu wanda Isra'ila ta bijiro da su. Ana hasashen cewa Hamas sun yi martani na ƙin amincewa da buƙatar Isra'ila tare da bijiro da wasu sharuɗa ɗin, wato ko nata buƙatun wataƙila in ta sassauta waɗanda ta iya yiwuwa Isra'ila ta karɓa. To ko ma dai menene, a yanzu batu ya ɗauki zafi sosai, batun tsagaita wuta. Duniya tana ta kira da lallai ne a tsagaita wuta. 'Yan zanga-zanga na ta ci gaba da yin zanga-zanga a ƙasashen duniya, musamman ƙasashen Turai, suna kira da a tsagaita wuta, a daina kashe mata da ƙananan yara a Falasɗinu. To 'yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, abin tambaya a nan shine menene abin da ka iya biyo baya idan Hamas suka martani, suka yi facakali da buƙatar Isra'ila? Shin kuna gani yaƙi ne zai ƙara ɓarkewa irin da ko ma ya fi tsanani, ko ko a'a dole dai ƙarshe za a cimma matsaya? Yanayin da ƙasashen duniya suka nuna sun ɗauko gabaran daƙile wannan yaƙi.
Ba shakka ƙasashen duniya, musamman na Turai, sun ɗauki zafi sosai dan ganin wannan yaƙi ya zo ƙarshe. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala muna gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.